Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Juma'a 8 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 25 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Rundunar 'yan yi wa ƙasa hidima ta ƙasa ta samu nasarar sako wasu mata guda biyu da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara a kan hanyarsu ta zuwa sansanin Orientation Camp da ke jihar Sokoto. Sojojin sun tabbatar da sakin mutanen biyu da aka kashe. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na NYSC Eddy Migo ya fitar ta ce ana nan ana ƙoƙarin ganin an sako sauran 'yan bautar ƙasa guda huɗu cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Alhamis ya sha alwashin hukunta duk wanda aka samu da hannu a harin bam da aka kai kan mutanen ƙauye a wani gangamin addini a Kaduna bisa kuskure. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin sake gina ƙauyen Tudun Biri da ke unguwar Afaka a gundumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi, inda wani harin sama da 'yan ta'addan suka kai da sojoji suka kai wa fararen hula a daren Lahadi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Alhamis ya nuna damuwarsa kan yadda ƙwararrun matasa ke ficewa daga Najeriya domin neman ciyayi mai ciyayi a ƙasashen waje. Shugaban ya kuma damu da cewa da yawa daga cikin waɗannan baƙin hauren matasa ne masu ilimin ilimi waɗanda aka kashe dukiyar ƙasa. Mai shari'a na Kotun Ɗaukaka Ƙara na yankin Fatakwal, Mai Shari'a Joseph Shagbaor Ikyegh ya rasu. Mai Shari'a Ikyegh, wanda ya fito daga jihar Benue, ya rasu ne da yammacin ranar Laraba a gidansa da ke Makurdi da ke unguwar Achosa a babban birnin jihar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Otal-otal 14 da coci-coci da suka haɗa da Redeemed Christian Church of God (RCCG) da wani masallacin gwamnatin jihar Legas ta rufe saboda hayaniya da wasu laifuka da Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwa Tokunbo Wahab, yayin da yake bayyana haka a ranar Alhamis, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ba ta jurewa hayaniya da sauran ayyukan da ke haifar da gurɓatar yanayi a jihar. Wata babbar kotun jihar Zamfara ta yankewa wani Anas Ɗahiru hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsa da laifin kashe abokinsa kan kuɗi naira 100,000. An gurfanar da Ɗahiru a gaban kotu a watan Yuni 2017 bisa zarginsa da daɓawa abokinsa Shamu Ibrahim wuƙa har lahira a lokacin da 'yan biyun ke fafatawa kan kuɗi naira 100,000. Majalisar Shari'a ta Ƙasa a ranar Alhamis ta ba da shawarar yin ritayar dole daga alƙalin Babbar Kotun Jihar Osun, Mai Shari'a S.U. Falola. NJC ta ce an same shi da laifin bayar da cikakken oda ga Nish a bankin Polaris kan kuɗi naira 2,083 da naira 174,000 ta hanyar da ta dace. Jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP), New Nigeria Peoples Party (NNPP) da wasu jam'iyyun siyasa guda biyar sun ƙulla ƙawance ƙungiyar ta yi wa laƙabi da Coalition of Consensus Political Parties (CCPP) a Abuja ranar Alhamis a taron da shugabannin jam'iyyun siyasa bakwai suka halarta a sakatariyar jam'iyyar SDP ta ƙasa. Ƙungiyar Siyasa da Zamantakewa ta Arewa, Arewa Consultative Forum, a ranar Alhamis ta buƙaci a tsige babban kwamandan Runduna 1 na Rundunar Sojojin Najeriya Kaduna, Manjo Janar V.U. Okoro, kan harin bam da aka kai a Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kai farmaki garin Gandu da ke jihar Nasarawa tare da yin garkuwa da wasu ɗalibai a jami'ar tarayya da ke Lafiya. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai farmaki wani otal taro da ke kan titin Makurdi daura da rukunin gidajen Nasarawa a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 2 na safe, inda suka yi garkuwa da ɗalibai biyar.
Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.